الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الحدي هدي محمد, وشر الأمور مهدثاتها, وكل مهدسة بدعة, وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau Talata, 9 ga watan Almuharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 11 ga watan Oktoba shekara ta 2016. Wannan lokaci ne na musamman da na so in faɗakar da al'umman musulmi kuma in ja hankalin malaman addini a lokaci ɗaya, kuma mu ankarar da shugabanni waɗanda Allah maɗaukin sarki ya ɗora nauyace-nauyace da yawa na al'umma da kuma na addini a hannunsu. Kasantuwan waɗannan shugabanni ko dai su zama na siyasa ne, ma'ana almajiran dimokuraɗiyya, ko kuma ya zama sarakuna ne waɗanda suke makansa take da cewa sarakunan gargajiya, ko ya zama malamai ne na sunna ko malamai na bid'a, malamai na al'ada ko malamai na son zuciya. Wajibi ne al'umma su tsaya su faɗaku da abin da muke son mu faɗakar da su kuma mu nuna masu, mu ankarar da su. A lokaci ɗaya mu yi nasiha ga sauran al'umma waɗanda suke masu kan gado da waɗanda ba su da kan gado, masu ganewa da waɗanda ba sa ganewa, masu son abu tsari da waɗanda suke son a tafi kara zube. Dole ne al'umma su natsu su zama akan seti kuma akan tsari. Al'umma da ake da su a yau a duniya al'ummomi ne da suka sha bamban da juna. To mu al'umma ne na musulmi, al'umma ne na musulunci, mu jama'a ne tawagan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, al'umma masu tsari, al'umma masu seti, al'umma masu kan gado, al'umma masu tafi a bisa tsari da hukunce-hukunce da dokoki da Allah maɗaukin sarki ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da su. Ina son mu bi matakai ɗaya bayan ɗaya kuma a tsanake a natse a lokaci ɗaya, ko matakan nan su zama a matuƙan taƙaitawa, ba don komi ba sai don mu fahimci halin da muke ciki a yau da halin da ake ciki a nan gaba. Abin da ya sa nake son gabatar da waɗannan bayanai, bayanan suna da alaƙa da abubuwan da muke ciki a yau. Gwamnatin jihar Kaduna a ƙarƙashin jagorancin Malam Ahmad El Rufa'i, Nasiru Ahmad El Rufa'i, ya soke addinin Shi'a a nan jihar Kaduna. Abin da nake so ku gane, ba aƙidan Shi'a ne ya soke ba, ya soke addinin Shi'a ne da suke yi a bainan jama'a a ko'ina. Wannan al'amari ne da ya cancanci dukkanin musulmi na duniya su yaba kuma su jinjina, su fatan alkhairi, su yi addu'o'i ga wannan jajirtaccen gwamna da ya jajirce a wannan aiki na ƙwarai da ya ma addini. Don dole ne in ce ma addini, ba don komi ba sai don cutar wanda addinin Shi'a yake ma al'umma ɗungurungum. Yahudi ne, Nasara ne, Maguzawa ne, in ka haɗa su bai kai 1 bisa 1000 na cutar wanda addinin Shi'a yake ma al'umman musulmi da kuma aƙidan musulunci ba. Shi'a.
Addini ne wanda aka gina domin ya rusa duk abin da manzon Allah ya zo da shi. A ƙarƙashin jagoransu kwamandan yaɗa shi'anci Abdullahi ɗan Saba al-Yahudi. An yi gwamnoni da yawa, gwamnonin soja da gwamnonin farar hula. Allah maɗaukin sarki bai sa wannan alheri a hannunsu ba sai a hannun wannan gwamna na wannan lokaci. Ko ba a yi ma al'umman jihar Kaduna da arewacin Najeriya da kuma Najeriya baki ɗaya wani aiki ba a wannan canji baki ɗaya, sai wannan abin da 'yan Rufa'i ya yi, to mu canji ya yi mana daidai. Mutanen da ke cin mutuncin gidan manzan Allah, su ɓata Alkur'ani, su zagi dukkanin amine, surukai, khalifofin manzan Allah a bainan jama'a, su haifar da fasikanci da ta'addanci a ƙasa. Yau a samu mutumin da zai amfani da damar da Allah maɗaukin sarki ya bashi ya ce ya tsai da wannan abu. Wannan mutum ya cancanta a yaba mai, ya cancanta a mai addu'a. Wannan ba harka ba ce ta siyasa, ba harka ba ce kawai ta mujarradin goyon baya, harka ce na dole ne a tsaya a ankarar da al'umma. Abin da ya sa na ce Malam Nasiru Ahmad ‘yan Rifa'i ba ya soke aƙidan Shi'a ba ne, sai dai addinin Shi'a. Kada malamai su ɗauka magana a kan Shi'a a wannan jiha ta Kaduna ya tsaya. Za su iya komawa mutane ne masu taƙiya, su ci gaba da rarakan al'umma ta ƙasa, su daina bayyanar da komi. Ya kamata mu fahimci waɗannan mutane masharranta ne. A lokaci ɗaya kuma malamai da limamai da salihan bayi su tsayi wajen yin addu'a da fatan alkhairi ga wannan mutum, Allah ya tabbatar da shi akan wannan al'amarin. Kada surutai da jawo hankali da tuttura masu lallashi da roƙo da bambaɗanci su sa ya koma ya janye ko ya sauƙi da sassauci ga waɗannan mabiya addini da ke faɗa da addini da kuma ke sa al'umma cikin haɗari da gadari a cikin rayuwarsu baki ɗaya. Da za mu tattauna wannan bi iznillah. Dangane da sauran al'umman gari, ina son jawo hankalinku da cewa duk lokacin da waɗannan masu wannan baƙin addinin suka fito suna wasu activities nasu, ku daina zuwa kallonsu, don komi zai iya faruwa. Mun gano wannan da kyau ko? Nesa nesa kallon kura, wanda ya iya kallo to ya nesa, wawa ko ya matsa kusa. Ban san abin da zai faru ba, kar a ce na sani, amma ina gaya muku duk wanda ya ce zai faɗa da hukuma kai tsaye, akwai yiwuwan zai sha mamaki. Ya kamata mai hankali ya nesa nesa. Wannan kenan. Na gaba, wajibi ne ga al'umma su sani kuma su yi ƙoƙari su kiyaye, ƙungiyoyi ne na addini ko kuwa ɗaiɗakun jama'a ne, gani ga wane ya isa wani tsoron Allah. Duk abin da wani yake wanda ya san zai taɓa zaman lafiyan ƙasa ko zaman lafiyan al'umma ko ya haifar da rashin jituwa tsakanin jama'a daga cikin ƙungiyoyin addini na gaske da na shirme, ƙungiyoyin addini na sunna da na bid'a, ƙungiyoyin addini na ɗa'a ga Allah da kangare mai, ƙungiyoyin addini na bin sunna da kuma waɗanda suke bin al'adu da son zuciya da ra'ayoyinsu, wallahi su hankali, domin wannan zai iya faruwa da su a duk lokacin da suka saba ƙa'ida da tsarin da gwamna yake tafiya a kan shi. Ina gaya muku, domin 'yan Shi'a ba kashi suka yi mai a gada ba, sun sauka a kan tsari ne. Kuna bin wannan mataki irin nasu, wallahi zai soke ƙungiyanku. Abu ɗaya ne gwamna bai isa ba kuma ba zai iya ba har ya koma ga Allah, shine ba zai iya soke musulunci ba. Amma ƙungiyan da ka kafa kake ma addini aiki ko kake ɓata addini da sunan yi ma addini aiki, zai iya soke ta. Shi yasa duk mai hankali ya kiyaye gaddama, rigima, fitina tsakaninku, ku daina. Ƙur'ani ya ce wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum, sai ce wasbiru. Duk mai hankali ya shiga tetayin shi dangane da waɗannan matsaloli. Waɗannan bayanai da zan gabatar a yanzu muƙaddima ce, sauran bayanai suna tafe dangane da abubuwa guda biyu ne yanzu zan yi magana a kansu. Na farko, abin da yake wajibi a kan shugabanni. Na biyu kuma, dangane da wani ɓangare daga cikin miyagun ayyukan 'yan Shi'a Wanda da ba a soke su bai yanzu zuwa nan da wani ɗan lokaci kaɗan mai zuwa, Allah maɗaukin sarki kaɗai ya san abin da zai faru a wannan jiha da kuma wannan ƙasa da kuma ƙasashen da ke kewaye da mu irin Nijar, Chadi, Kamaru, Benin. Allah kaɗai ya san abin da zai faru a waɗannan ƙasashen. An gano wannan da kyau ko? Domin bala'in Shi'a ya girmi bala'in Boko Haram so 110. Ya kamata ka san wannan. Idan ɗan Boko Haram ya harba bullet ɗaya, ɗan Shi'a sai ya harba 110 a kan nashi. Idan ɗan Boko Haram ya kashe mutum ɗaya, ɗan Shi'a zai kashe mutum 110 ne. Idan ya ƙona kasuwa ɗaya, ka ƙirga haka, in gida ne, in gada ne, in makaranta ne, ko meye, zai ninka nashi so 110. Domin musibansu musiba ne wanda tarihi ya haddace abin da suka yi. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Muna kira kai tsaye zuwa ga gwamnonin arewa baki ɗaya, kira da babban murya zuwa ga shugaban tarayyar Najeriya, shugaba Muhammadu Buhari, da cewa matakin da Malam Nasiru El-Rufa'i ya ɗauka a mara mai baya. Kowane gwamna daga cikin gwamnoni ya ƙoƙarin gabatar da irin waɗannan dokoki na soke wannan addini na Shi'a a jihar shi. Sannan muna kira a tarayyar Najeriya to a yi wannan. Haka muna kira ga shugaba Muhammad Yusuf na jamhuriyar Nijar, shi ma ya ɗauki wannan mataki na soke wannan addini na Shi'a a ƙasar Nijar. Saboda Najeriya da Nijar kusan abu ɗaya ne. Idan aka kulle musu ƙofa a ƙasar nan, za su haura, za su faɗa Nijar. Kuma in suka je suka yi ƙarfi a can, ba inda za su dawo da wannan bala'i da wannan fitina sai ƙasanmu. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Haka muke irin wannan kira zuwa ga Idris Deby na ƙasan Chadi, yi amfani da wannan dama da yake da ita, da shugaban ƙasan Kamaru, musamman a arewa mai nisa, ya ƙoƙari ya hana wannan musiba da wannan bala'i da ya taso. Haka shugaban ƙasan Ghana, duk inda Hausawa da Fulani suke da yawa, to akwai bala'in faruwan wannan aƙida na Shi'a. Domin waɗannan mutane ne da suke da ɗabi'a na kwaikwayo, suke da ɗabi'a na waye burge mu ya ƙayatar da mu, ko da abin da ya zo da shi ɗin nan ba daidai ba ne, ya saba ma tsari, ya saba ma ƙa'ida. Ya zama wajibi wannan kira ga waɗannan shugabanni da Allah maɗaukin sarki ya ba su dama a yanzu, su ci moriyan wannan dama su burge Allah maɗaukin sarki da shi tun kafin lokaci ya yi Allah ya raba su da wannan damar. Ya zama wajibi mai kira zuwa ga waɗannan shugabanni, ko muna masu fatan alkhairi da cewa Allah maɗaukin sarki ya tsaya masu, ya ba su lafiya muddin sun tsaya mashi kuma sun tsaya ma addinin shi. Allah yana cewa in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Muddin kun tsaya ma addinin Allah, kun taimaki Allah maɗaukin sarki akan al'umman da ke mai ɗa'a, kuka mara masu baya, kuka taimake su, kuka yi faɗa da maƙiyan shi, maƙiyan al'umman da ke bauta mai kai tsaye, Allah maɗaukin sarki zai tsaya maku, zai taimake ku, zai kyautata bayan ku, ya sa ma rayuwanku albarka, ya bunƙasa al'amuranku baki ɗaya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya taimake ku, ya zama tare da ku. Akwai abin da malaman musulunci suke kira da ad-daruratul khams, ababe guda biyar wanda rayuwar ɗan adam ba zai taɓa gudana ba sai an tabbatar da su duka. Allati ja'at kullu shara'a, wanda dukkanin shari'o'i sun zo da waɗannan kulliyatul khamsi bil muhafazati alaiha, da cewa lalle a kula a tsara waɗannan ababe guda biyar. Su waɗannan ad-daruratul khams allati zakara ba'du ahli ilmi, wanda malamai sun tsaya sun yi bayani filla filla a kansu, annaha mimma tawata'at alaihi shara'a wa diyanat samawiyya. Waɗannan abubuwa guda biyar wanda rayuwar bil'adama a ko'ina yake ba za su taɓa zama daren daƙan ba, ya zauna cikin aminci da kwanciyar hankali sai an kula mai da su. Dukkanin shari'o'i da dukkanin addinai da dukkanin dokoki wanda Allah maɗaukin sarki ya saukar daga sama sai da suke bayaninsu, sai dai mabiya addinin su sallata abin, Su gurɓata wannan al'amari, su susutar da shi daga yadda Allah maɗaukin sarki yake so. Amma dai dukkanin shari'o'i sun yi magana akan wannan. Kamar yadda muka ce, bayanan a tattakaice za mu gabatar da su, kasantuwan ishara ne da nuna jawo hankali da ƙarfafan gwiwa da tsoratarwa a lokaci ɗaya, kuma da ƙoƙarin saka aminci a cikin zuciyar bayan Allah na ƙwarai. Za mu zo da abin yadda zai zama bai ƙosar har ya fita cikin tunanin ɗan adam ba. Na farko, dole ne ga shugaba ya tsare ma al'umman da yake shugabanta addini, hifzuddin. Dole ne a tsare addini, a kiyaye addini. Yanzu wannan abin da Malam Nasir Ahmad El-Rufa'i ya yi, ko da an kalle shi ta wasu makallata mafuskanta daban-daban, mu da yake addini ne a gabanmu, babban abin da za mu kalla mu fuskanta shine ya tsare addini. Ko da ya tsare tsaron ƙasa ne, ko da ya tsare zaman lafiyan al'umma ne, wannan duk yana daga cikin aikin da ya ɗaura, Allah ya ɗaura mai wajibi ya kiyaye. Ko bai yi yanzu ba, Allah maɗaukin sarki zai tambaye shi ranar tashin alkiyama akan daman da aka baka don ka tsare man addini na da na ce a yi baka yi ba. Allah zai mai hisabi, sai Allah ya taimake shi. Muna mai addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya zama tare da shi. Sauran shugabannin da suka gabata da suka sami irin wannan dama ba su yi ba, muna roƙon Allah ya gafarta masu laifin da suka yi ma Allah, dan laifi suka yi ma Allah. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Dole ne ya tsara addini. To tsara addini yana ɗauke da fuskoki guda shida. A gurguje, dole ne, malamai suna cewa wujubu tafaqquha fihi, wajibi ne shugaba da ke shugabantan al'umma ya tsayi ya ga al'umman da suke bin addinin musulunci a ƙasan shi ko a jihar shi ko a ƙaramin hukuman shi ko a masarautan shi, dole ne su fahimci addinin musulunci, dole su gane addinin. Kenan wajibi ne ya samar masu da malamai gogaggu, ƙwararru, masu ingantattun aƙidu su karantar da su. Wajibi ne a cikin ilimin da za a karantar da al'umman nan nashi, sai ya tabbatar ba a karantar da su bida'a, ba a karantar da su abin da yake shirka ne ko son zuciya ko tsaya ma miyagun al'adu. Waɗannan abubuwan dole ne sai ya tabbatar da al'umman shi ba sa kan waɗannan abubuwan. Shine attafaqquha fi dini. Na biyu, wujubul amalu bihi, wajibi ne shugaba ya tabbatar da duk wata doka da duk wata ƙa'ida da duk wani tsari da addinin musulunci ya zo da shi a cikin Alkur'ani da Sunna a bisa fahimtar malaman farko, dole ne a yi aiki da wannan hukunci da wannan doka da wannan ƙa'ida a inda Allah maɗaukin sarki ya ara mai kulawa. Wannan wajibin shi ne, in bai haka ba Allah maɗaukin sarki zai tambaye shi. Dole ne manoma su yi aiki da dokokin Allah, haka 'yan kasuwa, haka direbobi, haka ma'aikatan gwamnati, haka waɗanda suke da sana'ar hannu, haka matan aure a cikin gida, malamai a makarantu, da kowa da kowa, tun daga likitoci ne, waye da waye, sai an tabbatar da waɗannan dokoki na Allah an yi aiki da su kamar yadda Allah yake so. Na gaba, wujubu da'awati ilaihi, wajibi ne akan kowane shugaba da yake fatan ya kuɓuta ya zama shugaba adali a gaban Allah da zai rabauta da inuwan nan na al'arshi a ranar da babu wata inuwa sai wannan, ya tsayi wajen tada da samar da waɗanda za su shiga birni da ƙauye suna kira zuwa ga a fahimci wannan addinin, a rungumi wannan addinin, a yi aiki da wannan addini. Wajibi ne wannan aiki na da'awa, a kira waɗanda ba musulmi ba zuwa ga addinin. 'Yan bida'a su bar bida'a su komo zuwa ga sunna, mushirkai su bar shirka zuwa ga tauhidi. Duk mutumin da ya kauce a kira shi, a kira fasikai, a kira 'yan son zuciya, 'yan al'ada, su watsar da waɗannan ƙazanta zo su rungumi addinin Allah. Wannan wajibin shugaba ne su yi wannan. Na gaba, wujubul hukumu bihi, wajibi ne duk wani hukunci da addinin musulunci ya zo da shi, kowane irin hukunci ne, Sai shugaba ya tabbatar an yi amfani da shi a inda yake shugabanta. Na gaba, adamu qabuli kullu ma yukhalif. Duk abin da ya karo da musulunci, to shugaba kar ya sake a inda yake shugabanta a karɓi wannan abun ko menene shi. Daga cikin abin da wajibin shugabanninmu su tsayo wajen ƙin yarda da shi shine dokokin da a yau ake karantawa a majalisar dattabai cewa za a daidaita tsakanin mata da maza cikin al'amarin gado. Wannan ya ci karo da karantarwan Alkur'ani, kuma wannan tsokanan Allah ne, fito na fito da Allah ne. Bala'in da ƙasan nan za ta fada in aka yadda da wannan, ba wanda zai fitar da ita sai tuba, sai janyewa da koma ma Allah Maɗaukakin sarki. Muna kira ga waɗancan dattabai kar su tsokani Allah su ja ma ƙasan nan musiba. Na biyu, dokan da ake cewa za a yi daidaito tsakanin mata a abin da ya shafi auratayya. Har yau mutane sun kasa fahimtar wannan kafircin da ke cikin wannan dokar. Shine yadda kake da daman sakin matanka, tana da daman sakinka. Abin da ake so a kawo kenan. Mu ba mu hana su siya wannan dokokin ba, amma dokan su kiyakance a ce za a yi dokan nan ne ga 'yan majalisar dattawa, dokan nan na 'yan majalisar wakilai ne. Yadda yake da daman ya saki matan shi dan majalisar dattawa sanata, ita ma sanatiya tana da dama ta yi ta sake shi. Kun gano wannan da kyau ko? Dokan ya tsaya ne ga waɗanda suke majalisa kaɗai, in sun yi wannan laluransu. Amma a ce al'umman musulmi su bar Alkur'ani, su bar hadisan Annabi, wai su bi wannan shiriritar, kar Allah ya nuna mana wannan abun. Mun gano wannan? In kuwa Allah zai ba da daman jarrabawa su tabbatar da wannan bala'i, Allah ka jefa musu girgizan ƙasa kafin su yi. Allah ka nutsar da su baki ɗaya. Ai suna ganin addu'o'in da bayan Allah suke ta karkarewa, suke roƙon Allah da cewa ya aika iskan bala'i da guguwa a yammacin duniya, kafiran da suka matsa ma musulmi. Kuna ganin abin da yake faruwa a Amerika da Haiti da sauransu. Wallahi azim, addu'an bayan Allah ne. Kuma ku daina ɗaukan cewa waɗannan addu'o'in ba za su ci ku ba. Ku yi hankali. Wannan dokan musulmin da ke majalisoshi ku soke su, domin bai halatta ɗauko duk wani abin da ya saba musulunci ba. Wannan yana daga cikin daruriyatul khams. Allah ya kiyaye. Wujubul jihadu raf'i rayatihi. Wajibi ne shugaba ya kaddamar da jihadi domin ɗaga tutan musulunci. Za mu bayanin jihadi, me jihadi, ya ake jihadi, yaushe ake jihadi, a wata ƙasa ake jihadi, sharuɗan jihadi, matakan jihadi, ƙa'idojin jihadi. Duk waɗannan abubuwan da na ambata, yau a duniya babu wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin da ke da'awan jihadi wanda suka cika ƙwaya ɗaya. Kuma ba a kafa ƙungiyan jihadi ma a musulunci kwata-kwata. A ce yau an kafa wata ƙungiya sunanta Jama'atu Ahlus Sunnati wal Lidda'awati wal Jihadi, ba a kafa ƙungiyan jihadi. Kafa ƙungiyar ma bid'a ne. Ko a ce wata IS, ko a ce waye, duk wannan jihad bid'a ne. Ko a Shabab ko Alƙa'ida ko waye, ba a kafa ƙungiyan jihadi. An gano wannan da kyau ko? Za ka zo ka ji ƙa'idoji da matakai. Abubuwan ne suna yin shi a bisa mai jahilci. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Sannan za mu bayani akan amsilatun min abwabil fiqhi liddilalati ala hifzihi. Akwai ƙa'idoji da malamai suka kawo, babubuka na fiqihu da ke nuni akan hanyoyin da za a bi a kiyaye, a tsare addinin Allah. Yanzu wannan package ne guda wanda ya kamata malamai waɗanda suke kusa da kowane shugaban ƙasa ko gwamna, shugaban ƙaramar hukuma ko wani basarake su tsaya su mai cikakken sharhin waɗannan abubuwa guda shida da yake da alaƙa da addinu da ya zama wajibi shugaba ya kula da su. Na biyu, hifzin nafsi. Dole ne shugaba ya tsayo wajen kiyaye rayuka na 'yan ƙasa. An gane wannan da kyau ko? Kiyaye rayuka na 'yan ƙasa. Yanzu waɗannan abubuwa guda biyu, hifzuddini, tsare addini, 'yan Shi'a sun ɓata addinin 'yan Najeriya duka. Dole ne a tsare wannan addinin.
Sannan hifzin nafsi, tsare rayukan jama'a, 'yan Shi'a sun sa rayuwan 'yan ƙasa cikin garari. A abin da za mu zo bayan wannan gaba mu zayyana muku, za ku fahimci inda muka sa ma gaba 100%. To amma wannan gaba akwai matakai guda 10 da ya kamata kowane shugaba ya tsayo wajen ya ga ya kiyaye ma 'yan ƙasan da Allah maɗaukin sarki ya ɗora amanan kulawa da su a hannun shi. Na farko, taharimul itida'i ala nafsi bi ghairi haqqin. Haramun ne Allah maɗaukin sarki ya baka matsayi ko wata dama ka sa rayuwan 'yan ƙasa cikin gadari ta hanyar ko ka kashe, ko ka bari a kashe, ko kai sakaci a ta kashe-kashe. Wajibi ne shugaba ya hana wannan. An gano wannan da kyau ku? Ƙungiyoyin 'yan daba, ɓarayin shanu, ɓarayin mutane, 'yan fashi da makami, 'yan ta'adda na khawarij, 'yan ta'adda na Shi'a, duk waɗannan da ke kashe jama'a, wajibi ne shugaba ya yi ƙoƙarin hanawa. Na biyu, al'ulama yubayyinuna khatara qatlin nafsi bi ghairi haqqin. Malaman musulunci sun yi cikakkun bayanai dangane da haɗarin kisan kai baran da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni ya ba da dama sakamakon wani laifi da taka dokan shi da ta yi a kashe ta ba. Kowace irin rai bai halatta a kashe ta ba sai inda hujja daga wajen Allah, ba hujja daga wajenka ba na ɓacin rai, na ƙabilanci, na ƙiyayya, na gaba, na kai dai kaji ba ka son rayuwar wani, in wane na raye abu kaza da kake nema tsammanin ka wannan abun ba zai samu ba. To wannan malamai sun yi bayani dangane da hatsarin kashe irin wannan rai. Yana iya haifar da talauci a dukkanin ƙasa, ya hana zaman lafiya, ya hana ku ci gaba, ya hana ku fahimtar inda ya kamata a bi domin a samu nasara. Na gaba, taharimul itida'il insani ala nafsihi. Dole ne shugaba ya tsayi wajen karantar da 'yan ƙasa da ɗaukan matakai da zai hana mutum da karan kanshi ya taimaka ma kanshi wajen kashe kanshi. Irin waɗannan da ake cewa su rataye kansu, ko mutum ya je suicide attack yi kaza, duk waɗannan abubuwa haramun ne. Wajibi ne shugaba ya tsayu wajen wayar da kan 'yan ƙasa da kuma zuba adalci a tsakaninsu a ga cewa ba su yi wannan ɓannan ba. Na gaba, mashru'iyyati tanawulil matar ma huwa muharramun alaihi li'inqazi hayatihi. Wajibi ne shugaba ya sanar da 'yan ƙasa shari'a ta yadda tanawulul muttar, mutum zai iya amfani da abin da shari'a ta haramta a lokacin da ya shiga halin buƙata na lallai domin ya kare kanshi daga mutuwa. Mun gano wannan da kyau ko? Abu ne zai faru in baka yi shi ba to lalle za ka mutu. Misali, an zo an ratsa ka an ce kai musulmi ne, kuma kana da yaƙini in ka ce e kashe ka za a yi, to ya halatta ka ce kai ba musulmi ba ne. Don me? Don ka kuɓuta. An gano wannan da kyau ko? In ka je ka wuce ka yi istighfari ka ci gaba. Wannan misali na kawo muku. Da misalin da malamai suke kawowa, wai wata dattijiwa ce ta tare jikanta za ta yi mai fada, kai wani an ce ka shiga izala, ya ce to ai ko sallan ba na yi. Ta ce ka zauna lafiya. Kaga wannan tanawulul muttar ne. An gano wannan da kyau ko? Inda zai ce mata e, ƙarshen ta ce Allah ya tsine maka. To shi ko sallan ma baya yi. Ka ko ita izala ana gane ta mutum ɗin izala ne da kula da sallah ai. To sallan ma ba na yi, ballantana izala ma su ce ga membansu. Jama'a kun gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya shiryar da mu. Sannan at-tahaqquq min wujudi shurutil qatl fi man yastahiqqahu. Wajibi ne a haƙƙaƙe samun sharuɗa na kashe wanda ya kamata a kashe shi. Ba kawai daga mutum ya yi laifi ba a san shi a ce a kashe, a buɗe wuta. A'a, sai an tabbatar an haƙƙaƙe abin nan da wane ya yi ya tabbatan ya yi, ba ƙazafi ba ne, ba sharri ba ne, ba ƙulumbotan lauyoyi ba ne, ba interest ne na wani da yake sama yake son a yi wannan abu ba. Wajibi ne sai an tabbatar da wannan.
Sannan daruriyatu iqamatul bayyina fil qisas. Idan za a yi kisasi, wane ya kashe wane, shi ma za a kashe shi, to dole sai an tabbatar da hujjoji da dalilai ƙarara da suka shaida wannan al'amari kafin zartar da shi. Na gaba, ta'akhiru qatlu man wajaba qatluhu. Duk mutumin da komi da dalilai da hujjoji da ƙa'idoji suka tabbata, yanzu wannan ya cancanta a kashe shi, to wannan kisan kar a yi ta da wuri. Mun gano wannan? A jinkirta. Idza khashiya min qatlihi dararun ala ghairihi, in ana da yaƙinin kashe shi zai iya sa mahaifiyar shi ko mahaifin shi zuciyansu su buga su mutu, to sai a jinkirta kashe shi har sai hankalinsu ya kwanta ko su mutu. Mun gano wannan da kyau ko? Ko kuma kashe shi zai iya haifar da hatsaniya tsakanin sauran jama'a da mabiyan shi, da za a iya samun mace-mace na mutane da yawa. Wajibi ne shugaba ya jinkirta kashe wannan mutumi har sai hankalin mutane ya kwanta. Kun gano wannan da kyau ko? Akwai wanda ya tabbata matakai da ƙa'idoji na a kashe shi lalle, kuma kashe shi shine maslaha, amma kuma kashe shi zai iya haifar da wasu kuma su rasa ransu, to bai halatta a kashe shi da wuri ba, sai a je a ɗaure shi har sai al'amari an manta duka. To sannan kawai wani lokaci sai a ba da sanarwa ko kuma kawai a ji shuru. Mun gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Na gaba, adamu qatl ghairul mukallaf. Bai halatta a kashe wanda ba baligi ba. Yaro ko ya kisa, to shi wannan ba za a kashe shi ba, kuma ba za a ce a jira shi sai ya balaga a yi mai shari'a a kashe shi ba. Yanzu ya kisa, a yi mai wani ba ƙyale shi, sanda ya balaga bai wannan laifin ba. Mun gano wannan da kyau ko? Don mu ba kiristoci ne da ke gadon zunubi ba. An gano wannan da kyau ko? Domin wannan dokan da ake cewa yaro ya laifi a riƙe shi har sai ya girma ya balaga sai a zartar mai da wannan hukunci, kiristanci ne. Suke cewa sun gaji zunubin Adam. To babu gadon zunubi a cikin addinin musulunci. Jama'ar annabi, kun gano wannan, kun fahimci wannan kuma da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Rabtu iqamatul hududi bi waliyil amri. Sannan yana daga cikin ƙa'ida, ba wanda ya isa ya zartar da haddi irin wannan na yanke gaba ko bulala ko jefewa ko kisa ko menene sai shugaba na gaba ɗaya. Shugaba am waliyil amri a jihar Kaduna shine gwamnan jihar Kaduna. Shugaba am waliyil amri a Najeriya shine shugaban ƙasar Najeriya. Waɗannan su biyun su ne kaɗai suke da wannan damar. Shi yasa kar ka ce to ai ga doka ga ka'ida a cikin Alkur'ani ya tabbata wane ya kaza hukuncin shi kaza. Kai ne waliyil amri? In ba kai ba ne ka iya bakin ka kai mutane shuru. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Na gaba, saddu zara'i fi qatlin nafsi. Duk wata hanya da zai kai mutum ya iya ɗaukan wani mataki da wani dama na ya kashe kanshi ko ya kashe wani shi, wajibi ne ga gwamnati da shugabannin gwamnati su ɗauki matakan toshe irin wannan kafafen ta hanyar hana mu'amala da wannan yanan gizo ne ga yara waɗanda ba su da gogewa da ƙwarewa a rayuwa. Kallace-kallacen fina-finai ne, karanta novels ne, barin yara ne su koma suna shaye-shaye da iskanci iri-iri. Duk waɗannan abubuwan ya kamata mutane su kiyaye. Irin wannan ya faru a Lagos. 'Yan mata ne guda biyu, ashe suna shan giya, suka je suka sha giya suka bugu. Ɗayan tana tuka mota, ɗaya kuma tana gefen mai zaman banza. Sai ta na gefen ta ce, wance wa baki taɓa kallon fim ba ne wanda daga wannan gada a yi sufa a dare wancan gada? Ta ce na taɓa gani. Ta ce ko a gwada ne? Ta ce ai muna buƙata a gwada. Tana sufa ta faɗi ta karya wuya. Jama'a mun gano wannan da kyau ku? Kaga duk wata wasila da zai kai ga mutum ya kwaikwayon abin da zai sa rayuwan shi ko rayuwan wasu cikin haɗari da garari, wajibi ne shugaba ya hana. An gano wannan da kyau ko? To ko barin Shi'a na haɓaka a jihar Kaduna da sauran jihohin arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya, to wallahi kai al'umma zuwa ga mahauta ne, kisa, mutuwa, wawashe dukiyansu, rashin zaman lafiya.
Kuma ana tafa kan isa, don za mu zo da misalai. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Na uku daga cikin daruriyatul khamsi, hibzul aqal. Wajibi ne shugaba sai ya tsare mutane hankalinsu. Shi kuma wannan mawat yana ɗauke da ababe guda uku. Na farko, al'aqalu min a'azami na'amillahi alal insan. Hankali yana daga mafi girman ni'ima da Allah maɗaukin sarki ma ɗan adam. Dole ne kowa ya fahimci wannan, shugaba ya fahimci wannan. Dole ne a ƙarƙafi hukuman hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi, a zuba mutanen kirki masu amana da kishin ƙasa a cikin wannan aikin. Duk inda aka san akwai wanda yake nomawa da ƙerawa da fatauci da sai da abin da zai haifar da maye da haukatar da samari da haifar da rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasa, dole a kau da waɗannan abubuwan. Daga cikin mafi girman abin da ke saka mutane cikin matsala a hankalinsu, talauci na ciki. Na biyu, al'aƙalo manatu taklif. Dole ne al'umma su fahimci mahimmancin hankali, don sai da shi ake ɗaura ma bawa shari'an da zai bauta ma Allah. Kenan dole ne a tsara wannan, domin wannan bawan a ƙulla alaƙa mai kyau tsakanin shi da mahaliccin shi. Na gaba, mafsadatul aqali allati yajibu hifzuhu minha, abubuwan da ke lalata hankalin mutum wanda ya zama wajibi a kare mutum daga fadawa cikin wannan bala'in. An gane wannan da kyau ku? Yanzu waɗannan abubuwan da muke ta bayani, kamata ya tsaya a faɗa da sharhin kowanne, a zo da dalilai da hujjoji daga Allah da hadisan annabi ingantattu da fassarorin malaman farko magabata akan kowanne. An gano wannan da kyau ko? Domin akwai bayanai a ƙarƙashin waɗannan masu ɗimbin yawa wanda ya zama wajibi 'yan ƙasa da hukumomi su tsaya su fahimci waɗannan abubuwa guda biyar. Ko da kuwa ce shugaba zai zo ya ce shi a tsarin shi ajandodi ne guda biyar yake son ya cimma, to bai da matsala in ya kwashi waɗannan a matsayin ajandan shi. Mulkin shi da gwamnatin shi da adalcin shi da ayyukan shi zai kai ga kowa a ƙasan, kuma kowanne zai ji daɗi zai yaba. Saboda annabawan Allah su ma ajandodinsu guda biyar ne, kuma su ne waɗannan, kuma sun yi nasara. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Na huɗu, hibzun nasal, tsare abin da ya shafi tsatso, ko ka ce hibzul irdi, kiyaye mutunci. Dole ne ba za a bar wani ya riƙa taɓa mutuncin wani ba, wani ya riƙa taɓa haƙƙin wani, kamar yadda 'yan shi'an nan ke tara hanyoyi, su tara makarantu, su zama barazana ga al'umma. Wajibi ne a hana waɗannan abubuwan. Wannan cewa an tauye haƙƙin addini, kuma na sha gaya ma Ahlus sunna da muke murna, gaskiya ne muna murna. Na sha gaya ma Ahlus sunna da suke jin daɗin wannan abin da ya faru da 'yan shi'a, gaskiya ne muna jin daɗi, hankalinmu ya kwanta, za mu yi da'awa hankali kwance, amma gani ga wane isa wane tsoron Allah. Don ya kamata ku gane kuma akwai yiwuwan haka ya faru da ku, don ukiltu yawma ukila thawrul aswad. Mun gano wannan da kyau ku? Don wannan baƙin sa ne, mai baƙin aƙida, mai baƙar zuciya, mai baƙin manufa da baƙaƙen ayyuka. An gane? To wallahi idan kuma ba ku kiyaye ba, abin da ya faru da su kakkusa ran ba zai faru da ku ba. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Malam a nan sai ya ce wal irdu min a'azzi ma yamlikul insan, mutunci yana daga mafi girman abin da ɗan adam zai mallaka, la siyamal muslim, musamman ma musulmi. Wa qad kana al arabu wa hum fi jahiliyatihim. Malam ya ce kaga larabawa a lokacin jahiliyyan su ma al muslima, jahiliyyan nan mai duhu da babu hasken shari'a, aghyaru ma yagharuna ala nisa'ihim, sun fi kowa kishin matansu, wa aradahum, da mutuncinsu. Ba a barin yara 'yan mata da zaurawa da matan aure suna fitan barkatai, suna abubuwa na fajirci da fasikanci iri da muzu. Kuma a wani lokaci iyaye da shugabanni suke ɗaura gindin yin irin waɗannan abubuwan. An buɗe park park iri-iri na batsala.
Wajen iskanci iri-iri ga sunan. An buɗe otel-otel da gidajen saukan baƙi wanda mafi yawancin waɗannan wajeje ne na ɓata tarbiyya kawai. Wajibi ne hukuma ta sa ido akan wannan. A jahiliya ma ba su yarda da wannan ba. Wal irdu a'ala min kulli shay'in, mutunci yana sama da komai. Huwa aghla min al mal, mutunci ya fi dukiya tsada. Wal jawharin nafis, kuma duk wata kadara mai tsada mutunci ya fita. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa asunu irdi bi mali la udannisuhu la barakallahu ba'dal irdi bil mali ahtalu lil mali idza udi fa ajma'uhu wa lastu lil ardi in udi bi muhtali. Yake cewa asunu irdi bi mali, ya ce zan kare mutunci na bi mali da dukiyata. La udannisuhu, ba zan bar mutunci na ya tozarta ba. La barakallahu ba'dal irdi bil mali, tar da dukiyan da mutum ya samu amma sai da ya barar da mutuncin shi, Allah ya la'anci wannan dukiyar. Dole ne a hana sana'an karuwanci, saboda sana'an karuwanci sai an zubar da mutunci ake samun kuɗi. Haka abin da ya shafi luwaɗi, haka abin da ya shafi maɗugo. Kun gane wannan da kyau ko? Duk wani abin da zai taɓa mutunci a samu wannan abin bayan zubewan mutunci, tir da wannan. Dole hukuma sai ta tsayu wajen hana abin da ya shafi auren mutu'a, saboda aure ne da ke taɓa mutunci. Dole sai an hana abin da ya shafi auren kashe wuta, aure ne wanda yake taɓa mutunci. Dole a hana nikahu shigar, dole a hana macen da ta fito daga gidan miji ba ta gama idda ba ta ɗaya ta kai ɗan wani gidan wani. Dole abubuwan suna da yawa jama'a, dole sai an hana. Ababe ne da ke taɓa mutunci. Ya ce ahtalu lil mali in odi fa ajma'uhu, ya ce nakan yi ma dukiya yanga duk yanda aka cutar da ni, tara ta da tattara ta wani abu ne mai sauƙi. Adawa akan dukiya adawa ne na shirme dan zaka iya tara ta. Walastu lil irdi in udi bi muhtali, amma an taɓa mutuncinka, an yi adawa da kai akan abin da ya shafi mutuncinka, wani kuma takama za ka yi? Ko an dawo ma da mutuncin na banza domin an ɓarar da shi, don shi in ya zube ƙasa bai kwasuwa. Shi sa babu maƙiyinka irin wanda ya tsaye wajen cin mutuncinka. An gane wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Fama qimatul mali in daqatil a'rad wal hurumat. Dukiya ba ta da wani daraja da martaba muddin ya zama mutunci an tozarta shi, alfarma an take ta. Bal ma qimatul hayati idan tahakatil a'rad. Rayuwa ba ta da wata kima in ya zama ba ku da mutunci. Yau an waye gari 'yan shi'an nan ba mutuncin da suka fara takawa irin mutuncin gidan manzan Allah. Matan shi da 'ya'yan shi da aminan shi da manyan ɗaliban shi, khalifofin shi ba su da mutunci, kuma suna yawo titunan garin nan da sauran garurukan musulmi suna wannan zage-zagen, suna wannan cin mutuncin. Wannan zai iya haifar da yaƙin basasa a ƙasa. Domin yadda ba su ganin darajar Abubakar da Aisha, Umar da Hafsa, annabi yana ganin darajansu. Mu kuma annabi yana da daraja a wajenmu. Don ba wanda zai yadda in yana da mutunci a ce wani shaidani ya miƙe yana cin mutuncin uwar shi da uban shi akan titi. Su ko waɗannan mata na annabi an ce iyayen mumine ne. Mun gano wannan da wa azwajuhu ummahatuhum. Qur'ani ne fa ce iyayenmu ne. Amma wani shaidani sai kama titin kofan doka yana zagin Aisha da Hafsa, matan manzan Allah. Yanzu ko matan shugaban ƙasa da gwamnan jihar mu aka zo titi ana zagi, in 'yan Kaduna suna da mutunci ya kamata su fito su nuna ba su yadda ba. An gano wannan da kyau ku? A ce kawai abu zogon layi ana zagin matan gwamna, a to ya ba ku da sauran mutunci ai kenan. Domin ita ce rufin asirin shi. Hunna libasun lakum wa antum to an keta mai alfarma. To wannan ba fa gwamna ba ne, ba fa shugaban ƙasa ba ne, annabin annabawa ne, manzan manzanni ne, jagora shugaban ulul azmi minar rusuli, mai ceton duniya da lahira a rafajin mai kiyama. Shi ne ake cin mutuncin iyalan shi, kuma zai a ja baki zai a jura ce a rabu da su, Ai su ma sun ce addini suke yi. Ya za ka yi addini da cin mutuncin wani? A ina wannan addinin yake? A ina aka samo shi? Allah madaukin sarki ya kiyaye. Shi yasa farko ne addu'a ga waɗanda suka samu daman hana waɗannan 'yan shi'a ba su hana su ba, da Allah ya gafarta musu. Dan na rantse da Allah bai gafarta musu ba, suka haɗu gaban Allah ranar tashin alkiyama sai sun raina kansu wallahi. Da duk wanda zai je ban baki da cewa a rabu da mutanen nan, na rantse da Allah sai ya raina kan gaban Allah. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Na biyar, hifzul mal. Dole ne shugaba ya tsare ma al'umma mai dukiyarsu. Wa fihi sab'atu mabahis, akwai abubuwa bakwai. Na farko, almalu malullah. Duk shugaba ya sani dukiyan gwamnati ba tashi bace, ta Allah ce. Ya kiyaye ta bisa ka'idan yadda aka ce za a kashe. Dukiyanka a matsayinka na ɗan ƙasa ka sani ba naka ba ne, na Allah ne. Kar ka sake ka kashe ta a fuskan da Allah ya hana. Dole ne a hana almubazzaranci, a hana rayuwa na baɗala, a hana abubuwa iri-iri da zai tozarta dukiya, domin muddin aka fusata Allah dangane da abin da ya shafi gudanarwar dukiya, Allah maɗaukin sarki zai fushi da al'umma, zai saka al'umma cikin matsalan tattali, zai sako masu da yunwa da rashin zaman lafiya. Wajibi ne a fahimci almalu malullahi. Na gaba, mashru'iyyatu sa'i fi tahsilil mali waqtina'ihi. Dole ne a tsara ma 'yan ƙasa hanyar da za su bi su samu dukiya su mallaka, su samu gidaje da abubuwan hawa, su samu abinci da sutura, su samu abin da za su inganta lafiyansu da sauran hidindimu na yau da kullum. In kun fahimci wannan gaba, muna kira ne ga gwamnatoci kai tsaye akan wajibinsu ne su samar ma 'yan ƙasa aikin yi. Na gaba, iltizamu sa'ayil mashru fi talabil mal wa kasabihi. Hanyar da za a buɗe mai 'yan ƙasa su samu dukiya, to sai ya zama hanyar da shari'a ne ta yadda da shi. Duk abin da shari'a ba ta yadda ba, kuma wajibin shugaba ne ganin ya dakatar da wannan, ya tsare al'umma ba su fada dukiyan da ta zama haramiya gare su ba. Ijtinabul makasibul muharrama. Dole ne al'umma su nisanci kasuwanci da hanyar neman kuɗi da shari'a ta hana. Sai infaqul mal fi aujihil mashru'a. Kashe dukiya da za ka yi naka da na ƙasa sai a fuskan da shari'a ta yadda. Sannan ada'ul huquqi ila ahliha, duk wani mai haƙƙi a bashi haƙƙin shi. Ɗan fansho ya gama aiki a biya shi, wanda yake da kaza a bashi, lokacin biyan albashi a biya, a biya 'yan kwangila, a biya kaza. Duk wani wanda yake da haƙƙi a gwamnatance, gwamnati tabbatar tana bashi haƙƙin shi a lokacin da ya kamata. Sannan kai kuma da ka ɗibo wasu ƙwadugo da ayyuka, ka maida mai haƙƙi haƙƙin shi. Kai da ka ci bashin wane da wane, lokacin mai da haƙƙin wannan mutum ka maida mai da haƙƙin shi. Wajibi ne sai mutane sun san wannan. Sannan himayatul amwali min as-sufaha'i wal mubazzirina. Dole dukiya a kiyaye ta daga farmakin wawaye masu almubazzaranci. Qur'ani ya yi bayanin wannan dangane da dukiyar gado da sauran abubuwa masu yawan gaske wanda ya zama dole hukumomi su tsare. Wannan na zo da shi a matsayin shimfiɗa da sharan fage dangane da abin da ya zama wajibi shugabanni su tsare ma 'yan ƙasa kafin su zama shugabanni adalai da za su ribaci inuwan al'arshi a ranar da babu inuwa sai wannan, su ribaci ƙaunuwar mutane da za su yi masa a cikin zukatansu, da wanzuwan tarihinsu da ɗaukakansu da mutuncinsu a idon duniya, tarihi ya kasa mantawa da su. Wajibi ne shugabanni sai sun kula da wannan. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba shugabanninmu dama na tsara wannan ɗin. Mataki na gaba, dole ne mu fahimci wannan abin da gwamnan jihar Kaduna ya yi abin yabo ne, abin a jinjina mashi ne. Domin idan aka bar Shi'a suka yi daula kamar yadda suka kafa daula yau a Najeriya, suna da shugabanni, suna da shugaban ƙasa da gwamnoni da ministoci, shugabannin ƙananan hukumomi, kansiloli da kowa nasu, ba sa bin dokan kowa. Wannan hukuma ta sani suna da sojojinsu, sojojin sama, Sojojin ruwa, sojojin ƙasa, 'yan sandansu, 'yan kundumbala, SS nasu, komi na suna da shi. Wannan ba sai an gaya maka ba dai, ka dai ga mai gidansu sanda ake mai fareti, kuma ka ga yadda suke. Mun gane wannan da kyau ko? Har barazana yake na cewa yanzu mai waɗannan jama'a har za ka ce za ka kashe shi, kuma shi kenan ka ji shiru. An gane to me yake nufi kenan? An ƙera state a cikin state. To wannan tarihi ya nuna Shi'a sun taɓa samun irin wannan dama. Da suka samu wannan dama, al'umman da suka bar wannan dama ta faru a cikinsu ba su zauna lafiya ba. Ba zauna lafiya ba, kuma ba za su zauna lafiya ba. Ƙasan nan idan aka bar Shi'a suka ƙara wasu shekaru ko, na rantse da Alkur'ani, ba wai musulmi ba, har Kiristoci ba zauna lafiya ba. Saboda Shi'a musiba ce, Shi'a bala'i ce. Mataki na gaba, a daulatul Karamita. 'Yan Shi'a sun taɓa kafa daula mai suna Daulatul Karamita. Wasu mu Karamita nisbatul liqirmat. An kira su da Karamita ne, nisba ne zuwa ga Qirmat bun Ash'as. Wa mu'assis daulatihim, wanda ya assasa wannan daula na Shi'a Karamita, huwa Abu Sa'idul Ja'al Janabi Alƙarmiti. Wannan Alƙarmiti ɗin gari ne. Mun gano wannan da kyau ko? Kama a ce Shi'a Alzakzakiya, sai wani ce to ai mu ba Zakzakiya ba ne, mu Imamiya ne. Sai mu ce Allah kauce, sunan wani gari ne. An gano wannan? Su ne 'yan Shi'a Ƙaramitawa. Sanda suka kafa daula a duniyan nan, to bar ka ji bala'in da suka saka mutane. Yanzu an taɓa shugaban ƙasar Najeriya ɗan Ijo, amma sai ka ce Ijawawa, a ɗan Najeriya ne, amma dai ƙabilan wa? Ijo. An taɓa shugaba Bayan Rabe, amma ɗan me? Ɗan Najeriya ne. An taɓa shugaba Hausa Fulani, amma ɗan ina ne? Ɗan Najeriya ne. An taɓa shugaba Babarbare, ɗan ina ne? Ɗan Najeriya ne. An taɓa shugaba Banufe mai siffan Hausawa. Mun gano wannan da kyau ko? Amma menene? Amma still ɗan ina ne? Ɗan Najeriya ne. To dan an ce Karamita, har yau ɗan menene? Ɗan Shi'a ne. Kun gane misalin da na yi? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce min hawadisi alfatli aidan, yana daga cikin abubuwan da suka faru na biji-biji da al'umma da Shi'a suka yi sanda suka samu dama. Ma fa'alahu shi'atu qaramitatil Bahrain, abin da Shi'a na Karamita da suka kafa sansani na gwamnati a Bahrain. Bi hujjaji Ahlus Sunna, irin kisan ƙare dangi da suka yi ma alhazai Ahlus Sunna. Fa fi sanata 294 hijiriya, a shekara ta 294 bayan hijira, i'tarada alqaramita tariqal hujjaj, 'yan Shi'a suka tare hanyar da alhazan Khurasan, dan a wancan lokaci Iran garin Ahlus Sunna ne, da Shi'a suka samu dama ne suka kafa daula, suka bi duk Ahlus Sunna suka kashe su. Kun gano wannan? To tara hanya suka yi da alhazan wannan yanki za su koma Ahlus Sunna, asnaya audatihim, sanda suke koma garuruwansu, faqatalur rijala, duk wani namiji da ke cikin wannan ayari na alhazai sai da yan Shi'a suka kashe shi. Wa sabbun nisa'a, suka kame matansu, wa akhadhul amwala, duk tsaraban da suke tare da shi da guzurin tafiya akan hanya sau kwaci. Wa qila annahum qatalu minhum 20,000 qatil, sai da suka kashe sama da mutum 20,000. Kakkai lissafin yara da mata da suka kama suka tafi da su, kakkai lissafin dukiya da suka wawushe. Hijira na da shekara 294, tun ana da burbushi da jin ƙanshi da ɗumin addinin Musulunci, amma 'yan Shi'a suka fara wannan ɓanna a duniya. Mun gane? Ibn al-Asir a cikin littafin shi Al-Kamil fit Tarikh, juz'i na 6, shafi na 433 ya ba da wannan labarin. Ibn Kasir a cikin Albidaya wan Nihaya, juz'i na 11, shafi na 101.
Mun gano wannan da kyau ko? 'Yan Shi'a sun yi wannan bannan sama da shekara 1100 da ya gabata. Ina ga yau kuma sun ƙara ƙarfi. A cikin shekara ta 317 da khalal karamita, waɗannan 'yan Shi'a suka shiga haramul Makki, harami, bagatatan, ba tsammani, haka kawai gansu afke. Wa thabatu ala hujjajihi, suka afka ma alhazai katlan wa nahaban, suna kame da ƙwace dukiya da kisa, bi dakhilihi wa ma haulahu, cikin harami da kewayen harami baki ɗaya. Wa ramau bil qatli dakhil baiti Zamzam, wa ramau bil qatla, haka suka kwashe gawawakin da suka kashe, suka cika ɗakin da ake tara ruwan Zamzam da rijiyar Zamzam da gawawaki. Wa dafanu ba'dhum fi amakinin min al-haram, sau kwashi gawawaki a wajeje da dama, aka yi mass grave, manya-manyan mai kabarruka aka tara a cikin harami. Sun maƙala'ul Hajar al-Aswad, suka je jikin Ka'aba suka ɓalla Hajar al-Aswad wanda Annabi da hannun shi fa yasa suka ɓalle shi. Wa akhadhuhum ma'ahum ila baladihim bil Bahrain, suka ba da da shi garin su Bahrain. Fa baqiya indahum 20 sana, sai da wannan ya zauna a hannunsu shekara 20. Sun maradduhu ila makanihi, sannan suka dawo da shi inda yake, hijira na da shekara 339. In ka ga yadda ake jijiyan wuya, in ka ga yadda aka ba su dukiya mai yawa da abubuwa iri-iri kafin su dawo da shi. Duk inda 'yan Shi'a suka samu dama kowace iri ne, ɓannan da suke sai dai Allah ya kiyaye. Mala ya ce wa ƙuddira adadul hujjajin ladina qataluhum dakhilal masjidil haram. An ƙididdige yawan alhazan da 'yan Shi'a suka kashe a cikin masallacin harami, bi 700,000 katil, mutum 700,000. Wa qatalu aksara min dhalika kharij Makkatal Mukarrama. A bayan garin Makka alhazan da suka tsere, ashe an zuba 'yan Shi'a sun yi kwanton ɓauna, sun kashe ninkin ba ninkin haka. Karanta Ibn Kasir cikin Bidayatu wan Nihaya, juz'i na 11, shafi na 160 zuwa 161, duk wannan bayanin dalla dalla. Da al-Imam Zahabi a cikin littafin Al'ibar, juz'i na 2, shafi na 174. Wa minha aidan, har ila daga cikin ɓannan da suka yi, ai hawadisul qatli, irin waɗannan abubuwa na kisan gilla na 'yan Shi'a, ma fa'alahu shi'atul ismailiyya al-batiniyya bi ahli sunna, abin da 'yan Shi'a ismailiyya al-batiniyya suka yi ma ahli sunna bi bilad Faris wa Khurasan, abin da suka fada garin Faris, Farisa da kuma Khurasan. Turawan mulkin mallaka ne suka mai da Iran Iran, da garuruwa ne daban-daban. Amma a wancan lokacin ɓannan da suka yi ma'ahadu sunnan wannan wajen min katalin waktiyalat, na kisan gilla da suke bi, kawai a shigo gari a zo a yi faretin ku, a ci gaba da yanka ku, da waɗanda za a kama a neme su a rasa. Ma baina sanatayin, sun yi wannan ɓanna hijira na shekara 486 zuwa 654. Haka suka ritsa a hadu sunan wannan wajen, suka riƙa masu yankan rago da abubuwan da suka ga dama tsakankanin waɗannan shekarun 483 zuwa 654. Faƙatalu minhum aksar min al'awami wal ulama'i wal umara. Duk wani daga cikin mutane mai karsashi da malamai da sarakuna, haka suka riƙa bi suna karkashewa, suna wawashe dukiya. Al-Imam Zahabi ya kawo wannan a cikin Siyaru Alamin Nubala, juz'i na 19, shafi na 403 zuwa 404. Famin zalika ma hadasa lil wazir al-Saljuki Nizamul Malik. Yana daga ɓannan da 'yan Shi'a suka yi a lokacin ministan Saljuki wanda ya rasu hijira shekara 475.
Mala ya ce faƙadar wuya anna ahadul batiniya almalahida, an samu wani ɗan shi'a ne ta ƙaddama ilaihi, ya je tinkari shi wannan ministan fi zayyi sufiya liyukrimahu, yana cikin tufafi irin na malamai masu addini na sufanci, wai ya je ne girmama wannan wazir, irin abin da dai suka saba a sa albarka. Yana matsawa kusa da shi, fata anahu bisikin, sai ya soke shi da wuka fi kalbihi, a zuciyan shi, famata, nan take ya mutu. Ibn Kasir ya faɗi wannan a cikin littafin Albidayatu wan Nihaya, juz'i na 12, shafi na 619. Sai al-Imamu Sibki a cikin Tabaqati Shafi'iyya, juz'i na 7, shafi na 297. Sai Ibn Imad al-Hambali a cikin Shazarat, juz'i na 5, shafi na 364. Wannan a taƙaice kuma a gurguje kenan. Mala ya ce wa nafsul amr hadasa lil wazir, wannan al'amari ya faru ga shi wannan ministan na wani ministan Saljuki mai suna Mas'udu bin Ali. Haka aka riƙa bin waziran shi ana kashewa. Faqad qatalahu al-batiniyyah al-ismailiyya, haƙiƙa 'yan shi'a batiniyya a hijira na da shekara 591 sun kashe shi. Haka kawai, haka suke bin shugabanni suna masu mai ɗauke ɗaiɗai. Dama malamai wannan kar ka tambaya ga abin da suka yi mawa Malam Umar ɗan Meshiya, wanda kuma suka yi ma ɓoye, Allah kaɗai san yawansu. Ku je ku bincika ku tambaya, Allah kaɗai san abin da suka yi. Ka je ka tambayi mutanen Sokoto irin yadda suka riƙa bin malamai suna masu yankan rago a Sokoto. Ku je ku samu Malam Mansur, za ku ji bayanai. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Al-Imamu Sibki ya ba da labarin faruwan wannan a cikin Tabaqatu Shafi'iyya, juz'i na 7, shafi na 297. Wannan ɓanna da ta'addanci na 'yan shi'a. Wamin zalika aidan, har ila yana daga cikin ɓannan 'yan shi'a, ma jara lil qadi Sheikh Shafi'iyya Abul Mahasin Abdul Wahid Ar-Ruyani At-Tabari. Yana daga cikin abin da 'yan shi'a suka aikata na ta'asa, na kisan gilla, na kisan kai, abin da suka yi ma alƙali babban shehin Shafi'iyya Abul Mahasin Abdulwahid Rauyani At-Tabari, wanda sun kashe shi hijira na da shekara 501. Faƙada kana fi majalis ilmin bi jami'i Madinat Amil, yana da majalisi na ilimi irin wannan a babban masallacin Juma'a na garin Amil. Falamma faraga minhu, yayin da ya tashi daga karatun da yake yi, kama ilaihi ahadul batiniyatul ismailiyya, sai ɗaya daga cikin 'yan shi'a ya tunkare shi, wa qatalahu bi sababi ta'assub fil madahib, saboda kawai goyon bayan mazhabin shi, shi kuma malamin ya ragarraga da mazhabin, malaman sun kasa karewa, saboda su karatu in littafi ba wasali bai karantuwa, kuma shi na iya karanta mai wasalin da mara wasalin. Kun gano wannan da kyau ku? An zo da hujjoji ya gagare su, haka suka je suka kashe shi. Za ku zo za ku ji su suka kashe Ihsan Ilahi Zahir. Mun gano wannan da kyau ku? Da manyan malamai, bayanan tun daga zamanin farko ɗan tsuntuwa aka yi, amma bayanin ta'addancin 'yan shi'a ko za mu kasa sama da 100. Lokaci kaza sun yi kaza, ga inda za a samu bayani. Lokaci kaza sun yi kaza, ga inda za a samu bayani. Wajibi ne shugabanni sai sun haɗa kai da wayayyin malamai masu gaskiya don su gaya masu abin da za su bi don su inganta jagoranci da shugabancin da suke ma al'umma. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Malai ce Ibn Hilikan ya ba da labarin faruwar wannan cikin Wafayatul Ayan, juz'i na 2, juz'i na 3, shafi na 199. Wa min hawadisul qatl aidan, har ila yau cikin kashe-kashen da 'yan shi'a suka yi, ma hadatha li thalathatin min a'yani ahli sunna, akwai kisan gilla da 'yan shi'a suka yi ma wasu manyan malamai daga cikin ahli sunna ala yadi shi'a bi Makkatil Mukarrama, 'yan shi'a suka yi ma ahli sunna a ƙasar Makka. Wa zalika annahu fi sanati 472 hijiriya, Wannan ta'addancin na 'yan Shi'a ya faru ne hijira na shekara 472. Waƙa khilaf baina sunna wa Shi'a. A wancan lokaci saɓani ne ya faru tsakanin ahalus sunna da 'yan Shi'a a garin Makka. Fattasala ahadu Shi'a bi amirin Makka a Shi'i. A lokacin ɗaya daga cikin 'yan Shi'an da aka ƙure su da hujjoji da dalilai ba su da bakin magana, sai sa aka je aka gaya ma shugaba ko sarkin Makka na wancan lokaci ɗan Shi'a ne mai suna Muhammad bin Abi Hashim. Da wannan sarki ya rasu hijira na shekara 487. Wa ƙala lahu, shi wannan da ya je kai ƙara ɗan Shi'a zuwa ga sarki ɗan Shi'a, sai ce inna ahalas sunna ya naluna minna. Ya ce ‘yan ahalus sunna fa suna ci mana mutunci a garin nan. Daga faɗin wannan ba bincike, fastad'a thalathatun min a ayanihim, nan da nan sai sa aka kamo manyan malaman ahalus sunna mutum uku. Wahum Hayyaj bin Ubaid ash-Shami wa Abul Fadli bin Qawam bin Qiwam wa ibn al-Ammati. Waɗannan manyan malamai da tarihinsu zami za ku ji yadda tekun ilimi ke kwarara. Fadarabahum darban mubarrihan, yasa aka yi masa kafurin duka. Famata thani wa thalis fil hal, nan take Abul Fadl bin Qawam ya mutu ana cikin dukan shi, da wabin al-Ammati nan take suka mutu. Wa matal awwal, shi ko Hayyaj bin Ubaid ash-Shami ya mutu ba'da ayyamin, bayan wasu kwanuka. Wa fihi qala ahadul ulama, akan wannan Hayyaj bin Abid ash-Shami wanda daga cikin malamai ya ce law zafaratin nasara bi Hayyaj, da kiristoci za su kawo hari su samu su cafke Hayyaj, lama fa'alu fihi ma fa'alahu bihi sahiba Makka, da azzalumin sarkin nan ɗan Shi'a abin da ya mai kiristoci ba za su yi ba. Kaga bambancin addini ƙararraku, ba za su yi mai ba saboda amfanin shi, amma still saboda shi ba ɗan Shi'a ba ne sun iya mai abin da suka ga dama. Allazi kana muta'assiban, wanda yake muta'assibi ne, sababan, mai zagin sahabbai, zaliman ko macuci. Karanta littafin Zahabi na Siyar, juz'i na 18, shafi na 394, da Ibn Tagri Baladi a cikin littafin shi mai sunan Jumu Zahira, juz'i na 5, shafi na 109 da shafi na 140. Wa akhiruha, ƙarshe-ƙarshe abin da za mu gabatar a nan, ai hawadisul qatl ala yadi Shi'a, irin abubuwan da suka faru na kisan gilla da Shi'a suka yi a baya, kuma da za su yi a yanzu idan dama ta ƙara samuwa a hannunsu. Ma hadasa lil faqih Jamaluddin Tahir al-Hindi, irin abin da suka yi ma babban malamin fiqihun musulunci Jamaluddin Tahir al-Hindi, wanda ya rasu hijira da shekara 986. Wa kana kasirul munazara lishi'a, mutum ne wanda ya zama mai yawan muƙabala da tattaunawa da ƙure 'yan Shi'a, li'irja'ihim ila al, domin dawowa da su kan gaskiya. Wa qad qaharahum fi iddati majalis, ya ƙure su a majalisi daban-daban. Wa azhara fada'ihahum wa kaffarahum, kuma ya bayyana abun kunyansu da abun tozarcinsu, kuma har ya kai ga ya kafirta su. Waje zama bi khurujihim min ad-din, kuma ya bayyana kafircinsu da ficewansu cikin addini ƙarara. Summa sa'alil qada'i ala mazhabihim nihaiyan, sannan ya ƙoƙari wajen hukunci akan cewa ya soke wannan addini na Shi'a, kamar yadda Malam Nasir Ahmad El Rufa'i yayi. Mun gano wannan da kyau ku? Ai ba shi ya fara ba, ya ba hanya ne nawa na wanda suka gabace shi sama da shekara 500 an taɓa soke su. Mun gano wannan da kyau ku? Mala yake cewa fahtalu alaihi wa qataluhu qabla an yasila ila muradihi, kafin a ba da sanarwan soke su da haramta ayyukansu, Sai suka bi dare suka je suka yi mai kisan gilla. Karanta Ibnu Imad Alhambali a cikin Shazarat, juz'i na 10, shafi na 102, da tarihin Nur Safir ala Akhbar Karnil Ashir a juz'in farko, shafi na 323. Jama'a, mun gano wannan da kyau ku? Wannan ɗan tsokaci ne ɗan kaɗan dangane da ɓanna da taɓargaza na 'yan Shi'a da suka yi. Kuma billahi azim, abin da ke zuciyan 'yan Shi'a ya fi abin da magabatan can suka yi. A yanzu samu dama da ake da kayan aiki na yaƙi na faɗa wanda a wancan lokacin babu, Allah kaɗai sa abin da za su yi. Duk shugabannin nan sai sun kashe su wallahi. Ya gano kusan wannan. Malaman kuma ba za su tsira ba, ɗalibai ba za su tsira ba. Za mu zo muku da bayanai inda 'yan Shi'a suke cewa ka sai da komi na ka sai makami, in ka kashe Ahlus Sunna sai ka mamaye dukiyan shi da matan shi ta zama baiwanka, 'ya'yan shi zama bayinka. Abinda ba suke shirin yi kenan, kuma wallahi za su yi. Ku je ku bincika labarin Ahlus Sunna fi Iran. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Bayani na ƙarshe, Ibn al-Alqami wa Jinkizhan. Waye Ibn al-Alqami, kuma wane ne Jinkizhan? Jinkizhan shine shugaban Tatar. An gano wannan da kyau ku? Shi kuma Ibn al-Alqami, mala ya ce wa kana waziru khalifa bi Bagadad, shine wazirin khalifa a Bagadaza, allazi yuqalu lahu Ibn al-Alqami, wanda ake kiran shi da Ibn al-Alqami. Huwa alladhi khamara ala al-muslimina, shine wanda ya ci amanan musulmi. Wa kataba Tatar hatta adkhalahum ard al-Iraq, ya aika da takarda ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, yana kwaɗaitar da Tatarawa su kawo hari daular musulunci a Iraki. Bil makar wal khadi'a, ya masa alkawarin zai makirci a ƙarƙashin ƙasa ya raunata gwamnatin ƙasan, su kuma su afkoma ƙasan ta bayan gida sai su yi nasara hankali kwanci, kamar yadda su Zakzaki suke ƙoƙarin raunata 'yan ƙasa da tsaron ƙasa don Iraniyawa su yi mai su mamaye ƙasa. A wata ƙasa ke daga tutan wata ƙasa? Haba jama'a, a wata ƙasa in banda Najeriya kawai an same shi cikin sauƙi. Mala ya ce wa kada Arafa al'arifuna bil Islam, manyan masana musulunci sun san annar rafida ya milu ma'a a'da'id dini, su duk wani makiyin addini da makiyan ƙasanku, to su 'yan Shi'a suna karkata zuwa ga waɗannan ne. Ka karanta Majmu'ul Fatawa, juz'i na 28, shafi na 637. Mala ya ce falam yazal yamkuru bil khalifa, Ibn al-Alqami bai gushe ba yana ma khalifan musulunci makirci, wal muslimin, wa yas'a fi qata'i arzaqi askar al muslimina, yayi burkabi yana taushe alawi na sojoji da albashinsu, wa da'afihim, da taushe albashin ma'aikatan gwamnati, wa yanhal ama an qital, yana ƙoƙarin nuna ma jama'a kar a fito a kori ta tarawa ko sun shigo. Kaga soja na cikin yunwa, yana cikin matsala, ya zai iya yaƙi? Irin abin da aka riƙa ma sojojin Najeriya da suka je yaƙin 'yan Boko Haram kenan. Duk wannan in an bincika sai an ga akwai shawarwari da hannun 'yan Shi'a cikin wannan abin da ya faru. Wa da anwa'an min alkaid, haka suka riƙa kaidi iri-iri, hatta dakhalu, har suka ba Tatar daman shigowa ƙasan musulmi. Faƙatalu min almuslimina ma yuqalu innahu bid'at ashara alf alf, cewa sun kashe sama da mutum miliyan 10. Cewa da ake sun kashe miliyan 1, wannan tsukin Bagadaza ne. Amma ɓannan da Tatar suka yi sanda suka karya daular musulunci, da tun daga faɗin wannan daular musulunci ba ta ƙara tsayawa ba, sai da suka kashe mutum kusan miliyan 10. Mun gano wannan da kyau ko? Wa aksar, ko ma sama da haka, au aqal, ko ba su kai haka ba kaɗan. Walam yara fil Islam malhamatu mislu malhamatu Turki kuffar almuslimina bitatar, ba taba ganin bala'i da musiba wanda ya faru ga musulmi a hannun Turkawan nan Tatarawa ba. Wa qatlul Hashimiyyin, suka riƙa bin duk wani wanda yake da jibi da jinin Annabi ba Hashiman dangi, sai da suka kashe shi.
Wasa bauni sa'ahum, suka riƙa kama matan Ƙureshawa dangin Annabi suna zina da su. Min al-abbasiyyin wa ghairul abbasiyyin. Mun gano wannan da kyau ku? Wanda suke da jibi da gidan sarautar Abbasawa da wanda ba su da shi. Malai ce fa hal yakunu waliyan li ahli rasulillah, yanzu wanda yake da awan jibintan yan ɗakin manzon Allah, man yusallitul kuffara ala qatlihim, kuma ya je ya mara makafirai a bi dangin manzon Allah kashe, wa sabihim, da kama su a matsayin bursunonin yaƙi, wa ala sa'irul muslimina, kuma ya buɗe ƙofa da kafa a darma sauran musulmi. Anya musulmin arziki zai wannan? Wa fihim min al-kazib, yan Shi'a akwai ƙarere tare da su, wal biɗa, da biɗa, wal iftira'i ala Allah, da yi ma Allah da manzon shi ƙarya, a azama mimma fil khawarij, ya fi abin da khawarijawa suke a kai, almariqin, wanda Annabi ya ce suna barin addini, alladhina qatalahum amirul mu'minin Ali, wanda amirul mu'minin Ali ya yaƙe su, wa ala sa'ir sahaba, kuma sauran sahabbai suka mara mai baya wajen ya yaƙe su, bi amrin Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da umarnin da Annabi ya ba da labarin cewa da zai riske khawarijawa to zai masa kisa irin kisan Samudawa da Adawa. Karanta Fatawal Kubra a juz'i na 3 shafi na 549 na Shekul Islam Ahmad ibn Abdulhalim ibn Abdulsalam ibn Taimiyyat al-Harrani Abul Abbas alaihi rahmatullah. Jama'a, kun ga waɗannan bayanan a taƙaice ɗaya, a gurguje biyu, kuma a matsayin ru'usu a kalamin kanin bayanai da nake so mu zo mu bi, sai na kawo muku bayanai filla-filla, dalla-dalla na irin kashe-kashe da musibobi da sa ƙasa da al'umma su koma baya a duk inda 'yan Shi'a suka saba samun dama a duniya, wanda suka yi da kuma wanda suke a yanzu haka a sasannin duniya, da ya zama wajibi hukumomi jagorori su sa ido akan waɗannan abubuwa, sannan a tsaye wajen ba gwamnati haɗin kai da goyon baya wajen ganin waɗannan mutane ba su ƙara tasowa ko sun yi motsi ba. In kuma ka ƙi ji, to ba ka ƙi gani ba. In ka tashi gani, ba ka ga da kyau ba. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.